Jama'a barkanku da warhaka daga nan London ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Kasar Brazil na ta ƙoƙarin ganin ta shawo kan bazuwar cutar corona yayin da mutum 300,000 suka mutu, masu cutar kuma na karuwa. Za ku ga halin da 'yan gudun hijirar Siriya suke ciki a Labanan shekaru 10 bayan soma yaƙin basasa. Za mu ga jaruman yaƙi mata 'yan ƙasar Bangladesh kuma da har yanzu ke shan wuya shekaru 50 bayan samun 'yancin kan ƙasar. Brazil, wacce ita ce ƙasa ta biyu a duniya da ake da yawan mutanen da suka mutu daga cutar corona, na fuskantar ranaku mafi muni na annobar. Mutum 300,000 ne suka mutu daga cutar, sannan mutanen da suke mutuwa a kullu yaumin da kuma waɗanda ke kamuwa da cutar kuma na ƙaruwa. Bugu da ƙari, iskar oxygen da ke taimakawa marasa lafiya na yin ƙaranci a wasu ɗakunan kula da marasa lafiya na gaggawa. Ga rahoton Ibrahim Isa.
Irin ɓarnar da cutar corona take yi kenan.
Muna a cikin wani yanayi ne da ya shafi ɗaukacin duniya, babu kuma wanda kawo yanzu ya shawo kansa, saboda Allah shi ke da iko.
To amma ƙididdigar Brazil tana da muni. Ita ce ta biyu a yawan mutanen da suka mutu a duniya. Nau'in cutar mai saurin ɗauka na ta yaɗuwa a cikin ƙasar, abin da ke haddasa yawaitar sabbin masu kamuwa da ita. Da yawa sun zargi shugaban ƙasar da ƙin maganar kulle da kuma saka takunkumi. Ya dai ci gaba da nuna koge zau.
Ina son sake baiwa jama'ar Brazil ƙarfin gwiwa da kuma tabbatar da alkawarin samar da alluran rigakafi. Nan da ƙarshen shekara za mu cimma burin samar da kwalabe miliyan 500 don yi wa ɗaukacin jama'a allurar. Nan ba da jimawa ba za mu koma kamar yadda muke a da.
'Yan Brazil sun karɓi saƙon nasa na ƙarfafa gwiwa tare da kaɗa tukwane da kwanukan tuya a birane da yawa. A wajen wani asibitin Rio de Janeiro, wani lokaci na waiwayen ɗimbin matsin da ake da shi kan gadaje a sassan matsananciyar jinya. A halin yanzu, shugaba Bolsonaro ya naɗa ministan lafiya na huɗu yayin da yake ƙoƙarin sake tabbatar da ikonsa. Ya gabatar da sabon naɗin nasa ne yayin da yake ƙaddamar da wani sabon kwamitin ko ta kwana domin tunkarar ƙaruwar matsalar, tare da alkawarin yin taruka a kowane mako da kuma haɗa ƙarfi da gwamnoni.
We are talking about a president who, after an entire year,
Muna magana ne kan shugaban da bayan ɗaukacin shekara ya bayyana cewa zai kafa wani kwamitin ko ta kwana. Muna cikin mafi munin lokaci na annobar. Yanzu ba mu ƙirƙiri wani sahihin shirin rigakafi ba. Domin nuna maka matsalar, har yanzu kashi 5% na jama'ar mu ne kawai aka yi wa allurar. Ina da tabbacin cewar mun rasa dubban rayukan da za a iya ceta idan da muna da shugaban da ya ɗauki baki ɗayan yanayin da gaske.
A leader who take the whole situation seriously.
Yayin da dubbai ke mutuwa a rana, sakamakon ya ci gaba da kasancewa mai muni.
To a wannan makon ne kuma ake cika shekaru 10 tun lokacin da aka soma rikici a Siriya. Gagarumar zanga-zangar da ta yaɗu a cikin ƙasar baki ɗaya ita ce mafarin mummunan yaƙin basasar ƙasar. Tun daga wancan lokacin ne kuma miliyoyin Siriyawa suka tsere wa ƙasar ala tilas, sannan kuma da dama suka sami mafaka a ƙasashe makota. 'Yan Siriya kusan mutum miliyan 1.5 ne ke zaune a ƙasar Lebanon, inda a yanzu ake ɗora musu alhakin matsalolin tattalin arziki da kuma na walwala da ƙasar ke fama da su. Ga rahoton Aishatu Musa.
Jan ɗan asalin Kobani ne a arewacin Siriya, to amma bai taɓa zuwa can ba. Shekaru 10 kamin a haihe shi, mahaihinsa ya tsero zuwa Lebanon daga Siriya.
Lokacin da na tsere zuwa Lebanon, na zaci cewa duka-duka bai fi in kwashe watanni 3 ba kafin in koma Siriya. Daga watanni yanzu har mun shiga shekara ta 10, lamarin na da wahalar gaske. Ban ma san abin da zan ce ba.
An ragargaza gidan Khalil a hare-hare ta sama shekaru 3 bayan tahiyarsa.
Dukkanmu muna begen komawa Siriya don ci gaba da rayuwarmu ta da. To amma hakan da wuya. Idan na koma zan zama baƙo, ɗan gudun hijira a garina. Ban san kowa ba a can, kuma mutane sun sauya.
'Yan Siriya da yawa da ke zaune a Lebanon sun ce suna fatan komawa gida, to amma ba yanzu ba. Saboda muguwar lalacewa abubuwa a Siriya da kuma fargaba game da tsaron lahiyarsu, sun gwammace su ci gaba da zama a Lebanon, duk da cewa yanayin rayuwarsu na ƙara taɓarɓarewa a Lebanon ɗin sakamakon rugujewar tattalin arzikin ƙasar. Don farkon tashi, hukumar kula da 'yan gudun hijirar Majalisar Ɗinkin Duniya ita ce ke tsara irin tallafin da ake ba 'yan gudun hijirar Siriyar. Kuma tare da Alain, wani ma'aikacin agajin majalisar, aka soma aikin. Ya shaida yadda 'yan gudun hijirar suka yi ta ƙaruwa duk da cewa tallafin na raguwa.
خلال 10 سنين الماضيين حاجات اللاجئين السوريين زادت.
Bukatun 'yan gudun hijirar sun ƙaru matuƙa.
الناس اللي كانت اساسا عندها مشاكل صار عندها هلا مشاكل اكثر، الناس اللي كانت قادرة تشتغل هلا مش قادرة تلاقي شغل بسبب اكيد كورونا والانفجار اللي صار كمان اثر على كثير ناس ساكنين بالمنطقة.
'Yan ƙalilan da ke iya aiki a yanzu sun rasa aikin, musamman saboda corona. Ya kamata a kulle yaumin a sabunta shirye-shiryen agaji da kuma bunƙasa su. To sai dai buƙatu ba sa daina ƙaruwa.
A halin da ake ciki, an bar gwabzawa a wurare da dama a Siriya. To amma har yanzu miliyoyin 'yan gudun hijira na ci gaba da fama. A ƙasashe da dama inda suka warwatsu, galibi ba a kiransu da sunayensu ko kuma a danganta su da sana'arsu. Kawai ana kiransu 'yan gudun hijira, lakabin da ya bi su ba laihin tsaye babu na zaune.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Jami'ar Aberdeen a Scotland ta ce za ta maida wa Najeriya wani kayan tarihi da sojin Birtaniya suka sace fiye da shekaru 100 da suka wuce. Jami'ar ta ce an mallaki wani mutum mutumi na basaraken masarautar Benin ta hanyar da bata dace ba, kuma za a maida shi a cikin makonni. Gwamnatin Najeriya dai ta yi maraba da wannan shawara. Shekaru 50 ɗin da suka gabata, Bangladesh ta soma fafutukar neman 'yancin kai. Ƙauyen Atekola na arewacin ƙasar ya fuskanci ɗaya daga cikin ta'asa mafi muni da aka tafka a rikicin, inda sojojin Pakistan suka harbe maza, sannan aka yi wa mata fyaɗe. Shekaru 10 bayan nan ne kuma aka karrama matan, sannan aka yi musu alkawarin tallafin kuɗi. Sai dai har yanzu mata da yawa ba su ga wannan tallafi ba. Ga rahoton Mustapha Kaita.
Kalirani na rayuwa ta hanyar yin tukwane a gidanta da ke arewacin Bangladesh, inda take zaune fiye da shekaru 50 kenan. A lokacin da sojoji suka je ƙauyenta bata manyanta ba, tana da aure da yara biyu.
Ina da ciki na uku kuma ni kaɗai ce mace a gidan nawa. Mijina da sirikina sun ɓuya, sojoji sun kamo su kuma suka bindige su.
Ta ce ba za ta iya yin bayani dalla-dalla akan mummunan abubuwan da suka faru da ita ba. A ƙauyen kaɗai an yi wa mata 36 fyaɗe. Sujalama na jin nauyin bayyana abin da ya faru da ita.
Sun zo gidanmu suka yi ɗaki da ni. Yaya zan bayyana abin da ya faru? Su biyar zuwa bakwai suka killace gidanmu. Ɗaya ya shigo ɗakina. Bayan sun gama komai suka tafi abinsu. Ba zan iya faɗin abin da suka yi ba.
A wannan yankin karkara mara hayaniya, an aikata ɗaya daga cikin abubuwa mafi muni a lokacin yaƙin. Rundunar sojin Pakistan da abokan hulɗanta na Bengali sun kai hari kan musulmi 'yan uwansu a faɗin ƙasar. To amma a wannan ƙauyen ana zargin mabiya Hindu da goyon bayan Indiya. An hallaka maza 52 a garin ta hanyar bindige su.
Jini ya kwarara zuwa kogi, ruwan ya yi jajawur. Abin ba kyan gani, ba za mu iya mantawa ba.
Shekaru da yawa bayan yaƙin, an ce wa matan da aka yi wa fyaɗe su nemi a ba su biran gona, wato matsayin jaruman yaƙi. Hakan na nufin za a ba su tallafin kuɗi. To amma a wannan ƙauyen matan da suka samu matsayin ba su kai kashi 1/3 ba. Bayan shekaru 50 har yanzu suna zaman jira.
To a fagen wasanni, ana yin wasu wasannin neman cancantar zuwa gasar cin kofin duniya na ƙasashen Turai. Denmark ta doke Isra'ila ci 2-0, sannan Switzerland ta doke Bulgaria da ci 3-1. Yanzu haka kuma Jamus na wasa da Iceland, Jamus na da 2, Iceland na nema. Spaniya na fuskantar Girka, sannan Hungary na wasa da Poland. Hungary na da 1, Poland na nema. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ibrahim Mijin Yau ne yanzu ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.